Fa'ida ta uku da muke fa'idantuwa a hadisi shine ita shari'a ta musulunci ta zo ne domin ta kiyaye dukiyoyin mutane da jinenansu daga me? Daga talafar da su. Wato shine daga yin wargi da dukiyoyin mutane da kuma jinenansu. To yana cikin abin da shari'ar musulunci take kula da shi, kiyaye dukiyoyin mutane da kuma mi? Da kuma jinenansu. Don shi duk wani wanda yake shugaba, wanda yuka da nama take a hannun shi, ciyaman ne a local government, ko kuma gwamna ne a jihar shi, ko shugaban ƙasa ne a ƙasar shi, ko yaya, ko sarki ne a kaza, yana cikin abubuwa guda biyar da ake son shugabanni su hake ma mutane. Rayuwa tana ciki, dukiya na ciki. To na farkon su wannan a hadisin ga kenan. To na farko shine addini. A tsare ma mutane addinin su original, ka a barin wani ya yi wargi da shi. Duk wani malamin da ya fito da wata hanyar bata, to aikin shugaba ne, shugabanni a bake shi. Kuma bake shi ba da ƙarfi ba. Kake kira kan kaza? Eh, to yayi. To a biɗo malamai. Sai a zo a zauna. Wane yayi kaza, mun ji ana ta taɓurza da shi akan abin da ya faɗa. To a biɗi malaman da aka shaida a wannan ƙasar ko a jihar ko a local government ɗin ko a garin, su sanannu ne, suna da ilimi kuma suna da tsoron Allah, sai su zo su zauna da wani. Yaya, an ji abin da wani ke yi? Eh, abin yake ta Allah shi taimake ka, kuskure ne, bata ci. Haka ne, eh, to sai ya zo hito hili, sai a zauna da shi, ya zo abin nan da yake karantawa da kira akai ne, to yayi tutiya ga malamai waɗanda ya san shi sun san shi, ya faɗa ce ba haka ba ne. Ga hukumomi, ga shugaban, ga jami'ai, ga kowa, faɗa ce ba haka ba ne, saboda kaza kaza. Shi da kai ne sai yayi zaune ya jingina ya rasa cewa yaya, ya ce lalle kuskure na ce, to da yau an kashe wannan hanyar, da ka sake kira kan wannan gidan yari. Haka ake yi. Ba a ƙyale mutane ana ta wasa da addini, mutum ya fitar da bata, ya juya ayoyi, bidi'o'i da komai. Wannan abu na farko kenan. Addini, rayuwa, mutunci, dukiya, hankali na mutane. Ba a barin mutane ana ta sai da kayan barasa, samari da ƴan mata da suna ta shan barasa, sun mai da shi wayewa, ba a yi. Gyara ko ake yi. An kama ka ranar farko kana cikin caji ko kana warin kayan barasa, bulala 80 za a yi. A jira wata rana ka sake a gadda za a yi. Wani ya ɗau gida haya, me yake sai da wiwi, gaba ɗaya da an kama shi daƙile shi da alƙali shi san da zai za a gaya mai shekarun da ya ɗauka yana sai da kayan barasa, da irin yadda ya ginu ciki da kaza, alƙali da ya ji zai sayar da zai da iri, an ba shi dama ga yadda za a yi. To wannan yana cikin su ne ad-daruratul khams, abubuwa dole na lalura guda biyar da yake kan kowane shugaba ya tsare ma waɗanda yake shugabanci. To amma ina ya gaba shi ake bai shugabancin ya zama kasuwanci, duk wanda ya sa kuɗi na yi son ya kai aza shi kujera zai ci riba har da ribibi kawai. Sannan mu kuma ba mu da wayo, ba wayo. Haka dai in ka ban kuɗi zan ci, ina da buƙata, kuma ban zaɓen ka wannan shi ƙarya ne. To ba mu da wayo. Shi ke na tun da an bashi turmi, an bashi indomi, an bashi naira 1000 ko 5,000 ko wayar 6,000 ko kaza, to wace wahayi ne sai ka zaɓe shi? Kuɗin ka da ya ci shekara 8 ba, hakoganka da kai da mamaka da ɗiyanka da menene da sauransu. Na ci, namu ne dama, to ban zaɓen ka. To abubuwa ne sun zama mana yadda suka zama, illa Allah ya sauƙaƙa. Illoli ne na shugabanni da malamai da mu talakawa, da kuma abin da manzon Allah ya faɗa cewa ƙarshen zamani za a samu kaza. To waɗanda abubuwa huɗu su ne ke gaggata akan mu da kanmu muna da tamu matsala, mu da ake shugabanta, shugabanninmu suna da tasu matsaloli, jami'ai mahukunta, jami'an tsaro da alƙalai suna da nasu matsaloli. Sannan daga cikin malaman addini akwai waɗanda suna da nasu matsaloli. Malam wani malami ne ya karɓu a jiha, a ƙasa, a gunduma su ana ji da shi, ya bunƙasa, amma bai iya tsaya ya faɗi abin da yake shine daidai, sai ya tada gwai da baya, sai a kasa. Duk wani wanda aka kasa gare in ya faɗi ba da don idanun mutane ga wancan suke, shi ko ya rubuta ciki bisa motoci da kujerun Makka da gidaje da kuɗaɗe, ba ruwa ne kowa faɗa sai a ci aka ya ai malam wani ya ce kaza. To kaje da abin yake. Sannan manzo Allah ya faɗa an zo ƙarshe za a ci samun kaza kaza da sauran su, wa'annan su ne akan. To amma in an ka kwatanta abin na sauƙi, kuma duk wanda ya kwatanta shi zai samu saka. Duk yadda rayuwa ta zama za ka dan samu.